Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon wata tambaya da wasu ‘yan uwa suka yi mini ita. Za ka ga mutum ya sayi sabon layinsa ko kuma yana ma da tsohon layinsa, amma kuma bai san nambarsa ba, ma'ana bai san yadda kuma zai bi ya lalubo nambarsa domin ya san ta ba. Wani za ka ga sai dai yi wa wani miss call ko kuma ya kira wani kanan ya faɗa masa nambarsa, amma shi bai san a wayarsa yaya zai bi domin ya lalubo nambarsa ba. Ko kuma wasu masu sayar da data ne, suna so suna za su sayarwa da wani data, amma kuma ba su san code ɗin da ake yin amfani da shi domin su lalubo nambar mutum ba. Shi kuma wannan mai wanda ake so a siyarwa da datar ƙila bai san nambarsa ba, ma'ana bai riƙe nambarsa a kansa ba domin ballantana ya faɗa masa, kuma bai yi saving ɗinta a cikin wayarsa ba. To don ganin yadda za ka lalubo kowace irin namba ne da kuma code ɗin da za ka yi amfani da su domin lalubo kowace irin namba taka don ka san ta. To sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka lalubo waɗannan lambobi da kuma code ɗin da ake lalubo dukkanin wata namba ta kowane layi ne kake buƙata. Amma yanzu za mu fara yin na layuka ne guda biyu, su ne MTN da kuma Airtel, wa ma'ana Zain. To sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku yi mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka bi domin ka lalubo nambar ka ta kowanne layi ne, musamman MTN ko Airtel, ma'ana Zain, ma'ana ka binciko ta idan baka riƙe ta a kanka ba, ma'ana ko kuma kai mai sayar da data ne amma kuma wani ya zo yana so zai sayi data a gurinka. Shi kuma wannan wanda zai sayi datar a gurinka bai san nambarsa ba, kuma bai riƙe ta a kansa ba, kuma bai yi saving ɗinta a cikin wayarsa ba. Sakamakon haka sai dai iyo ma flashing da nambarsa domin ka sanya ka sayar mai da datar. To don ganin yadda za ka binciko nambarsa ta kai tsaye, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin code ɗin da za ka yi amfani da shi domin ka binciko nambarsa, ma'ana ka lalubo nambarsa ka santa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da farko dai za ka shiga cikin menu ɗinka ko kuma za ka shiga cikin dial ɗinka ko kuma phone call ɗinka kamar haka, sai ka taɓa phone call ɗinka ko kuma dial ɗinka kamar haka. To dial ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ya kasance lambar ta MTN ce kake so ka lalubo ta baka san ta ba, to sai ka taɓa star. Kana taɓa star sai ka sa 66 guda biyu, kanan sai ka taɓa 3, sai ka sa hash, sai ka taɓa, sai ka yi sending, ma'ana ka taɓa wajen kira. To kana taɓa wajen kira kai tsaye gashi nan za su watso ma lambar ka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Za su watso ma ita kai tsaye ga ta nan, kuma za su yo ma message kamar yadda kuka ji message gashi nan ya shigo idan MTN ne, domin su sanar da kai wannan ita ce lambar ka. Gashi nan suka ce "Hello, your mobile number is", ma'ana lambar ka ita ce ga ta nan kamar haka. To wannan ita ce hanya ta farko idan layin ka ne na MTN yanda za ka bi ka lalubo lambar ka ba tare da ɓata wani lokaci ba. To akwai hanya ta biyu ita ma da ake bi domin a lalubo namba ta MTN, ma'ana ka san lambar MTN ko ta wane ne ita ce. Za ka taɓa star, Bayan ka taɓa star, sai ka taɓa, sai ka sanya 123, sai ka sake sa taɓa star, sai ka sa 1, sai ka sake sa star, sai ka sake sa 1, sai ka sake sa hash. To kana sanyawa haka, sai ka sake taɓa sending a wannan layin na yadda ka sa. Idan wayarka mai layi biyu ce, to idan a SIM 1 ne ka sa MTN ɗin, sai ka taɓa SIM 1, sai ka taɓa sending a SIM 1 ɗin. Idan kuma SIM 2 ne, sai ka taɓa sending a SIM 2 ɗin. To amma ni da yake SIM 1 ne, to zan taɓa sending na SIM 1 kamar haka. To kana taɓawa shi ma gashi nan kai tsaye, gashi nan kaga sun watso ma number taka kamar haka. Gashi nan suka ce "Hello, your mobile number is", ma'ana su ne maka barka cewar number ka ita ce kamar haka, ga ta nan. Sai ka zaɓi number, sai ka ɗau number taka. Gashi nan sun sake yo mana message ta number namu kai tsaye. To wannan shine yadda za ka lalubo number ka kenan. Code guda biyu kenan da ake iya lalubo number ta MTN idan baka san ta ba, ma'ana ka manta ta, ko kuma ka kasa riƙe ta, ko kuma kai mai sayar da data ne aka zo sayan data gurinka, kuma ba mai sayar wanda zai sayi datar a gurinka bai riƙe number sa ba. To ta yadda za ka bi domin ka lalubo number sa kenan. Idan kuma ya kasance layin nasa na Airtel ne, ma'ana Zain, shi kuma za ka taɓa star. Idan ka sanya star, sai ka sanya 121. Bayan ka sanya 121, sai ka taɓa, sai ka sanya hash. Kana sanya hash, to sai ka danna calling, ma'ana ka danna kira a wannan layin na da ka sanya na Zain ɗin kamar haka. To za su watso maka zaɓuɓɓuka kamar haka, ga su nan guda wajen shida. To sai ka taɓa nan ɗin nan. Kana taɓa nan, sai ka zaɓi zaɓi na biyu nan, gashi nan aka ce "Manage your account". To sai ka sa 2. Kana sa 2 ɗin nan, sai ka ƙara, sai ka taɓa sending. To za su sake zaɓo watso ma wasu zaɓuɓɓuka, ga su nan kamar haka. To idan ka duba zaɓi na biyu, shine suka ce gashi nan "My number", ma'ana kana so ka san number ka ne, ka binciko number ka, sai ka taɓa ka sanya number 4 ɗin, sai ka taɓa sending. Masha Allah, kana taɓa sending, gashi nan suka watso ma number taka kai tsaye, suka ce "Your number is", ga ta nan, 0902 da dash dash, gashi nan. To kamar haka za ka bi ka lalubo kowace irin namba ce ta Airtel ko ta Zain. Waɗannan su ne code code ɗin da za ka bi domin ka lalubo kowane irin layi ne, in dai Zain ne ko Airtel. Shine za ka sanya *121 sai hash, sai ka danna kira kan wannan layin na Zain ɗin. Sai za su watso ma zaɓuɓɓuka, sai ka zaɓi zaɓi na biyu. Kana zaɓar zaɓi na biyu, za ka sake taɓa sending. To kana sake taɓa sending, za su sake watso ma zaɓuɓɓuka. To sai ka zaɓi zaɓi na huɗu. Kana taɓa zaɓi na huɗu, kana sanya zaɓi na huɗun nan, to shi kenan, sai ka sake yin sending. Nan take za su watso ma number taka ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ya kasance MTN ne, shine za ka zaɓi, za ka sanya *66 guda biyu, sai 3 guda ɗaya, sai ka taɓa hash. Kana taɓa hash kai, sai ka danna sending. Kana danna sending, shi kenan, za ka ga sun watso ma su number kai tsaye, kuma za su turo ma ita ta message. Amma su Zain ba za su turo ma ita ta message ba, sai dai za su watso ma number ne kai tsaye kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai code na biyu kuma da ake iya amfani da shi domin lalubo number MTN shine za ka taɓa *123, sai ka sake sa star, sai ka sake sa 1, sai ka sa star, sai ka sake sa 1, kanan sai ka sa hash, sai ka danna kira a SIM 1 ko SIM 2 idan ya kasance a kowane layi, a ko'ina ka sanya layin naka na MTN. Idan SIM 1 ne, sai ka taɓa sending a SIM 2. Idan SIM 2 ne kuma, sai ka taɓa a SIM 2. Idan SIM 1 ne, sai ka taɓa a SIM 2. To wannan ita ce hanyar da za ka bi domin ka lalubo layin ka, ka san shi kuma ka iya ma riƙe shi.
Ko kuma idan kai mai saida data ne, ko waye ya zo siyan data gurinka, to code ɗin da za ka yi amfani da su kenan domin lalubo lambar mutum don ka sayan mai da data. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo, don Allah idan kuma ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.